Ku yi subscribe ɗin Arewa 24 TV, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Humul haq. Akwai wata shegantaka da take faruwa musamman a wannan lokaci da ake yin harkoki na maulidi, wato yayin da watan Kirsimetin yan biɗa ya kama. Wato daga cikin shegantakar da ake, wai abun ma wai har ana so a fusatar da ahlus sunna ne, a basu haushi. Shi yasa idan an san wuri majalisi ne na ahlus sunna, kawai sai kaga matasa an yi group, an yi dandazo, an ainihin wato taho. In an zo kusa da majalisin ahlus sunna, sai a ce to ga yan izala, ga yan izala, a tsaya a dan tada ƙura, a harraka, a harraka, a ɗan harraka, a jijjiga, a girgiza, a mazaya. Wannan ana buƙata a ba ahlus sunna haushi ne. To na ji ka bani haushi kuma ka zama ɗan wuta, riban nawa kace a harkar? To saboda haka da an gangaro, to sai a ta irin wa'annan shegantakun. Akwai inda da aka zo ma wai da aka harraka, aka harraka, aka harraka, wata yarinya sai ta miƙe ta ɗaga hannu ta ce, mai ƙaunar manzon Allah ya runguma, ɗan izala maƙiyin manzo ba zai runguma ba. To man da ke matsiya cewa zai rungume yar wuta. Wai wannan ana so a fusatar da ahlus sunna ne, ana so a ba ahlus sunna haushi ne. Na taɓa gaya muku abin da ya faru a Kaduna. Shugaban majalisar malamai namu, sai da aka zo kusa da gidan shi, wai za a harraka, a harraka, a ba ahlus sunna haushi. Kawai ana zuwa sai aka turo matasa, aka taho ana harrakawa, ana badawa, sauran suna ansawa, ana ku zo mu kama gausi a lahira mu huta, gidan da ke da gausi gidan na mummunai ne, gidan da babu gausi gidan munafukai ne. To na ji gidan da babu gausi gidan munafukai ne, to gidan da babu sunna ba? Ba ku an samu ba. Gidan da babu sunna gidan su waye? To a irin wannan harkar da ake yi, ta ya za a fusatar da ahlus sunna, ya za a fusatar da su? Saboda ahlus sunna, duniyar biɗa duka ta gama ittifaki cewa da hujja ba iya tinkarar wannan. Duniyar biɗa ta ittifaki a wannan, da hujja Qur'ani da hadisi an yadda ba iya karawa da ku. Wallahi malamin biɗa ko ya sha giyar wake bai isa ya zo ya tsaya malaman sunna su tsaya a ce a baje koli Qur'ani da hadisi a tabbatar da hujja ba. Ba su iyawa, sun gudu sun balla da su. Sai dai a turo 'yan iskan gari da mawaƙa da 'yan amore da 'yan hubbul ganima da sai dai a turo irin wayannan malaman kan sun gudu sun balla da su. Ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba, akwai sauran matsala kenan. To abin da yake faruwa kenan. Amma zancen ayi a baje kolin dalili, wannan bai yiwa, ba a ma farawa. Shi yasa ga duk abin da muka faɗa ba iyawa, sai dai ka ji an tsine mana albarka. Kai macin haramun ka tsine wa ahlus sunna albarka, me bace dai a ciki? Dama me muke tsammani za mu ji daga bakinka? Abin da muke tsammani za mu ji daga bakinka kenan. To a irin wannan harkar, to wai yanzu abin da ake wai shine wai an zo kusa da ahlus sunna, wai bari a fusatar da su. Kawai sai ka ji ana tafiya abin nan ana maulana Inyasi, maulana, maulana, maulana Inyasi, maulana. Wai maulan suwa? Wai ana ba mu haushi ne, suna da Inyasi, ba mu da Inyasi. To a ci Inyasi lafiya, a ci daɗi lafiya. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Su wane ne maulansu? To mu Allah ne maulanmu. Da wanda ya riƙe Inyasi da wanda ya riƙe Allah, waye canki mai cin? Waye maulansu? Kai Allah ran dan tsallako daga nan sama sama. Kai a takbir. Wane ne maulansu? Wane ne maulanku? Wane ne maulansu? Wane ne maulanku? Zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula.
مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى.